Labarina shiri ne da yake duba kai tsaye kan labarurrukan da kuka turo mana, musamman ma na soyayya, waɗanda kuke aiko mana kai tsaye da saƙon muryoyinku.
Ko kuma rubutattu. Haka zalika kuma muna maraba da bakuncinku cikin wannan shiri.
Ku dai ku kasance da Abdulkarim ɗan mutan Sallari domin jin yadda za ta kaya. To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Na san yau za ku ce ya kuka ji wata sabuwar murya wadda ba ku san da ita ba. To shi ja ragama shirin, ko in ce mai jan akalar shirin, yau ya yi likimo. Wataƙila ko hanyar su wajejensa an yi ruwa ne, kun san sai ya tsallake kogi yake shigowa. To wataƙila babu kwale-kwalen da zai iya shigowa ya taho ne, ko ruwan ya kawo. Kun san in ruwa ya kawo habbaki, to fa a rana fa sai dai a haƙura da fita. Musamman mutanen da suke irin hayin wajen sallare-sallaren nan. To, ni dai sunana Abdulbasit Abdulmumin, kuma in dai har bai ƙaraso ba, to fa ni zan ci gaba da jan akalar shirin a yau.
Ba sai ka ƙarasa ɗin ba.
A.
Ka ƙarasa ɗin.
Ka ce ka ƙaraso.
Ah, ina jin ka tun daga waje nake jin ka, ina jin komai. Wato haka samu bakin magana saboda bana kusa. To kun ji wai ya zo yana wai na haye kwale-kwale. To shi ne bari in baku wani labarinsa. Akwai lokacin da zai je zance.
Yanzu dai tsaya. Shin ruwan ya janye ne ka samu ka fito ko kuma yaya?
Ahab.
Ko kuma jirgin leda ka biyo?
Ahab, ai ka tsaya ka ji in gama da kai tukunna. Labarinsa zan baku, ya je zance wata unguwa. Kawai ya shiga ya gama zance ya fito zai tafi, irin suna bai bai ɗin nan. To an yi ruwa lokacin an yi zance, he zance a zaure. Yana fitowa kawai na ashe unguwan nan ta cika da ruwa. Dam! Ina gaya muku kawai he ga masoyi Abdulbasir ya tuntsira cikin wata makekiyar kwata. Ya haka yake masoyiya habu habu. Wato shi yasa kawai ya fito muku da wannan salon saboda yana son ya saurin shiga maganar ya ce da ni ta faru. To gashi na fassara muku lissafin.
Shi dai mai sauraro ai yana ji, ba kurma bane ba, kuma da hankalinsa ya gane me kake nufi.
Ah, haf, ai sun san sani, ai mutane na ne, mutane na ne. To mai sauraro, duk da dai mutumin ya fara gabatarwa, to amma kun san yau ta larabci za a yi, dan bai iya larabci ba, bai mana. Kawai ni zan fara muku, don haka bari in yi sabo, don wancan fake ne. Ahalan wa sahlan ya ayyuhal nasu fi hazal programil kabar, bi ma'ana labari na, mana. Kuma ismi Abdulkarim Ibrahim fi harati sallari, wallahi unguwar sallar nake, kuma da fatan insha Allahu kuna ya talistinani fi kulli makani, a kowane wuri ba. To.
To, Abdulkarim, tunda dai ka ce ban iya larabci ba, ni ma ai zan iya dan tabukawa.
Kama ce ba larabci ne ba mana.
Don haka tunda a yau ni na fara jan ragamar shirin nan, sai in fara da gabatar da kai, kai faliyu.
Ah, to kai fa kai fa.
Ana ni fine.
Na cinye shi.
Kuma walakin inna duniya ba a da study.
Ah, to kuma walakin innamal lahira fa.
To wannan kuma kai ka je ka leko.
Da Allah kuka ji, wallahi na cinye shi. To, masu sauraro, kamar yadda kuka sani a koda yaushe, wannan shiri dai shiri ne da kuka sani yake kawo muku labaran da sukan faru a rayuwar masoya, kuma musamman na al'amuran da ya shafi rayuwar mutane na yau da gobe, har ma da ɓangaren ma'aurata. Eh mana, yana taɓa ya shiga cikin gidan ma'aurata, kaffa kuma ya ce muku wai shi mai aure ne, ya san ba shi ba mai aure bane. Mata na huɗu yana neman aure a gurin na ƴata ta farko. Eh, fari.
Kuma Abdulkarim, kakka manta fa ba wai iya masoya labarin nan ko in ce shirin labari na yake taɓa ba. Yana taɓa rayuwar al'umma kai tsaye.
Wallahi Allah, musamman abin da ya faru da kai na kaico ko na rayuwa ba daɗi ko waye, in ka zo kana kawo labarin nan na insha Allah to wallahi zaka samu mafita.
Kuma ka san mutanenmu suna nan daku kawai suke yi su ji shin mutum wani ƙalubale ya fuskanta don su yi masa tambihi za a ce kome, wato su dan bashi shawarwari don ya samu mafita kuma ya san ina ya dosa.
Wallahi tallahi. To matuƙar dai mutum yana bibiyar ma wannan shiri zai ringa jin labarai iri-iri daban-daban, domin kun san ai wannan duniya fa cike take da ƙalubale tinjin ma cinjin zan ce ko yawwa.
To Kai ka san wani abu? Ka gayan can wai ya fara ɗago hannu, wai shi zai fara ba da shawara.
Shawara To ban faɗa ba.
Tun ma ba a faɗi labarin ba. Ka san wane ne?
Wai?
Mr. B mana.
Mr. B.
Ga can.
Hey you, close your mouth. Eh, Fammuka, fammuka, um.
Uskut.
Yawwa.
Ka san ni ma na ɗan leƙa.
Eh, to ka san Abdulbasir, yanzu abin da ya kamata mu yi?
Na'am.
Bari mu sada jama'a da Anti Zainabu. Ka san ga ta can tana ta zuzzuba mana harara, wai ban ba ta dama ta karanta mana saƙonni ba.
To, duk da haka, duk hararta sai ta haƙura.
To.
Sai mun fara wato ainihin yin mabuɗin kunni, sannan za mu je gare ta.
To wannan haka yake. To ai magana tana hannun mutumin gari can yana tsallake yana
Dan ka san shi shirin Labarina ba fa iya faɗakarwa ba ne, yana ɗan nishaɗantarwa.
Har da ilmantarwa.
Yawwa.
To, don haka, Malam Muji, tunda yau kai ne akan na'ura, dansa mana waƙa.
Na baki amana ta so mu soyayya, ni da ke mun dace, to kar ki guje ni.
Na baka amana ta so mu soyayya, ni da kai mun dace, to kar ka guje ni.
Eh, na samu sarauniya kyakkyawa ba ta da muni, mai kyawun asali kuma ga ilimin addini. Ta samu ƙwarewa fannin ilimin zamani, 'yar Fulani. Ki zo ki kalle ni, ni da ke in aka gan mu kin ga ba raini.
Ni ma na gane bayani naka akwai soyayya. Komai nisan jifa ƙasa za shi kayo dubayya. Fata na kar ka sake ni, riƙe ni da kyan halayya. Duk sanda na zo zan faɗi, tare ni da kyawun niyya. Ka yi min soyayya, ni ma kuma za na riƙe ka amana ne ta biyayya. Ban ma jayayya.
To, very good. Wallahi Allah, very good. Excellent. Distinction.
Very thank you.
Very well. Amma fa ta yi daɗi wallahi, ka yi ƙoƙari. To Hajiya Antizi, to yanzu dai ga damar ki nan gare ki, saƙonnin kawai muke jira da mu da masu sauraro.
Sannu da ƙoƙari ɗan mutan Sallari. Mai sauraro, kamar da Nazifa 'yar Bauchi ta aiko mana da labarinta kuma take neman ku bata shawara, to ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko za mu karanta. Inda za mu fara da saƙon Amina Usman ta ce, Assalamu alaikum, Anti Zee da Abdul, ina muku fatan alkhairi. Ni dai shawara ta ita ce ki ci gaba da haƙuri da addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Na gode. Rahina Bashir ko cewa ta yi, Nazifa ki yi haƙuri, ki kira masoyinki tunda bai ce ya fasa ba. Ke dai ki dage da addu'a, Allah ya kawo miki ɗauki. Isu Muhammad cewa ya, Nazifa ni dai a ganina idan kina son sa ki haɗa da manya. A je a yi magana ko kuma ki same shi ku yi magana. Abin da baya so ya faɗa miki sai ki gyara. Idan kin ga bai sauya ba sai ki ɗauki mataki. Shi ko Mr. B cewa yayi, Assalamu alaikum. Gaskiya malama ya kamata ki kira shi ku haɗu. Sannan ku zauna ku fahimci juna. Ku tattauna abubuwan da ke faruwa a soyayyarku domin ku shawo kan matsalar. Allah ya bar ku tare, ma'assalam. Inusa Muhammad cewa yayi, Allah sarki, shi dama lamari na aure sai ya zo da haka ko kuma fiye da hakan ma, amma haƙuri da addu'a shine mafita. Allah ya sa mu dace, amin. Sannun ku da ƙoƙari Anti Zainaba da sauran ma'aikatan baki ɗaya da kuma masu sauraro, ina wa kowa fatan alkhairi. Salbiya Sa'idu ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ki ci gaba da haƙuri. Kin san dama idan lokacin aure yayi ana samun matsala. Idan aka yi aure komai zai zo da sauƙi, amma ki ci gaba da addu'a. Sa'adatu Muhammad cewa ta yi, Masha Allah, gaskiya ki gaya wa manyanki ki ji tasu shawarar. Kai Malam Abdul, yaushe ka yi aure? Khadija Zango kuwa cewa ta yi, a gaskiya ki saka Allah a lamuranki, Allah ya tabbatar da alkhairi. Za mu karkare da saƙon Hayota Mustapha Musa Daura inda ta ce, oh Allah sarkin rayuwa. Kowa da nasa tambarin. Ni dai abin da zan ce shine ki yi ƙoƙarin tambayar sa laifinki a gare shi, kuma ki ƙara dagewa gurin nuna masa irin yadda kike ƙaunarsa. Idan kin ga bai canja ba, ki tambaye shi. Idan har ba zai aure ki ba, sai ku haƙura da juna kawai tun kafin a yi aure. A huta lafiya, Abdul mai masarautar surutu da tsokana tare da anti mai agogon 'yan birni. Masu saƙonnin fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Waɗanda ba mu karanta saƙonninsu ba sai su yi mana afuwa su tara a shirye-shiryenmu na gaba.
To, sannunki da ƙoƙari. Kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, billahi lazi, kuma a yi fadanci, ko kuwa ya gani?
To.
A yi fadanci, yau mu ci kaza. Yau mu ci kaza.
In ji wani Akaramakallahu Malam Nura Sale Jaja ya ce maman Yarima. Sai dai ban sani ba ko a ina Asharaf ya gaji sarauta ya zama Yarima to.
Baka ji ta wani ya ustazu ba da ya je zance yana zuwa wai kawai yana zama irin ta zuba wankan nan, ta ɗau kwalliya, tana jiran ya fara yabo, kawai na kallon ta ya ce wato ainihin ya habibiyata, wato Ubangiji ya tsine wa kasiyatun ariyat kuma ma'ilatun mumilat ru'usuhunna kaman tozon rago. Abin ya ƙona mata rai.
Wato ya ga an yi a cuci.
Wai kai dai bari kawai.
Za a cuce shi.
Ita kanta ita ce ita kalle ta ce yanzu habibi na, yanzu ni da ne kwalliya domin kai ka kuma yunga wani ya ce aya ya ce ai aikin san duniyan nan a gudu tere a tsire tere. Me masu sauraro, kun ji dai yanda shirin namu ya fara kundin bala, ya fara nishaɗantarwa, ya fara ilmantarwa. To amma kada mu cika ku da surutu, ko kuwa?
To wai shin Abdulkarim, Yau labarin wa muke ɗauke da shi ne?
Ina jin ka. A Alƙur'an labarin yau kaji wata Shamsiya ce. Amma fa ba za mu gutsura masa komi a ciki ba, sai dai su ji a kai tsaye. Duk da dai a to ko mu dan tofa musu.
Dan tofa musu.
Kun san menene? Tana soyayya da wani kawai dai.
Kaga, shiga dai mu je cikin labarin kawai.
Kawai shine Ai kawai su ji mai daɗin.
Eh, dan na hango ta wai ita mai suna Kamariya Nu har ta baza kunne.
Ta zace ita ce, to ba ke bace ba.
To wannan Shamsiya aka ce.
No biwa saurayi.
Eh, ba Kamariya ba.
Haka. Assalamu alaikum. Sunana Shamsiya. Labarina shine ina tare da masoyina tsawon shekara 3, yana matuƙar sona, amma ni gaba ɗaya lokacin da muke tare da shi tsuntsun soyayyar ya fara sauka daga kansa ya koma kan abokinsa wato Sani. Duk da yana bani kulawa da duk wata ‘ya mace take buƙata daga gun saurayinta, amma maganar gaskiya Sani ya fi kwanta min a rai, ya fi faranta min rai, ya fi burge ni ta kowane fanni. A yanzu dai gashi mahaifina ya ba wa Jamil dama na aiko da magabatansa zuwa gidanmu domin su kawo kuɗina. Domin iyayena sun fi saninsa fiye da Sani, domin Sani kawai ta waya muke gaisawa kuma muke hiranmu. Amma shi Jamil yana zuwa har ƙofar gidanmu. Yanzu masu sauraro, ya zan yi, ta ina zan fara? Shin in je in sanar da iyayena cewa gaskiya na canza sheƙa ba Jamil nake so ba, ko kuma dai in karɓi abin da suka yanke shawara a kai, ko kuma in koma gurin masoyina Sani abin alfaharina? Ni dai shawara nake buƙata, don Allah ku fitar da ni yan uwa. Na gode, Allah kuma ya sakawa wannan tasha da kuma ma'aikatanta baki ɗaya da alkhairi. Na gode.
To turƙa shi. To da farko dai bari mu ce amin.
To ka ji ba?
Eh, tunda dai ta yi mana addu'a ta fatan alkhairi kenan.
Wallahi, wallahi.
Amma kuma Abdulkarim, shin shi Sanin nan ya fi iya kalaman soyayya ne ko kuwa?
Wa ya sani ko ya fi bata kuɗi?
Eh, in mai shan mai ce kenan.
To ai yanzu tabbin nan ai ana kurɓar total ne fa in mata. Total billahi yanzu baka ga waccan me take da suna sa'i hannan ba. Kana kallon ta tana zuba ma ido da idanuwanta na wannan, na rantsi da Allah yanda ka san idanta da za su koma shi yanda ka san gidan mai. Akwai kurɓa.
Wai to abin tambaya. Wai me yasa yanzu 'yan mata suke wa maza kashin dankali ne? Kuma sai su yi wa namiji turin tura a mutu.
Ai wato bari in gaya ma wani abu. Kuskuren ma wani sa'in tun daga mu ne.
Allah ko.
Allah wallahi.
Idan mu rufewa yake.
Eh, yau mu faɗi gaskiya. Tun daga mu ne. Ya za a yi kana ganin yarinya tana fitowa tana tafiya wai sunan wata wai ƴar ɗawas. Tana ɗagwas, tana karairaya, tana cakaskara, amma wai ka je wurin ta wai ka ce kana neman aurenta. Irin su ne fa za ka samu alƙur'an akwai ma samari 10 a kansu.
Eh, kuma fa sai ka tuna min da wani malami da ya ce idan ka ga mace ta ɗaɗɗame jiki, ta fito a unguwarku, tana tafiya, tana taku ɗaiɗai, tana jujjuyawa, babu wanda ya abin nan.
Showing take.
To tana fitowa da ta ganka, in dai kai har da gaske neman aure kake da gaske kuma ta gari kake so, to tana ganin ka ta san ba nata ba ne.
A to ai ta ganka da hula.
Eh.
Ka hazulin buwa.
Ta san ba nata ba ne.
Hannunka Har hagunin yan yatsu da agogo kamar na mutumin ga injiniya mun yi tafa.
Ba irin hannunta ba ne. Eh.
Ka san shi gaba ɗaya wankan nan na yan zuwa gaba.
To ai ka san ɗan gargajiyar shari'a ne.
Allah sarki. Allah ya ji kanka kai. Na'am, wato Abdulbasir wani abu. Na wannan baiwa Allah mu duba wannan Shamsiya rayuwar da take ciki a yanzu. Da Allah da wannan baka ga ta taro a rada da ka ba?
A ta taro mas fa.
Match ɗin ma kuma El Clasico.
Barcelona da Madrid.
Shine ai.
Me yasa kina soyayya da wani, kin ba shi dama yana zuwa ƙofar gidanku, wai kuma wai kawai yake koma kan aboki?
Kuma da rashin amana ba? Don wannan rashin amana za a ce.
Ƙarara.
Kuma ai haramun ne nema cikin nema.
Yasin in ni ne ko? Bilal ni ne ko? A dai ban zancen na, amma ka san yadda abin ne yake faruwa na yanzu? To ni dai ban san me zan yi ba, amma dai kishi dai da ni kamar kaza fara.
Kai yanzu a taƙaice wace shawara zaka bata?
To ni dai gaskiya dai Malama Shamsiya, shawara ɗaya zan baki. Magana gaskiya, ki duba Allah, ki duba Annabi. Da wanne ya kamata ki zauna? Zuciyarki za ki tambaya, kuma ita ce za ta baki amsa.
Ma'ana wanne ya fi kwanta mata kenan?
Yawwa, wanne kike ganin za ki fi iya rayuwa ta jin daɗi da walwala da annashuwa a gidan aure?
To amma kaka manta ba, ta ce annurin ranta menene, sanyin ranta ko menene, Sani.
Sani, to ai shine abokin. To ai shine ya ce sai ta tambayi kanta wannan abun. Tana cewa Sanin nan, zuciyar nan tana cewa Sani ne. To ki je kai tsaye ba tsoro ki samu iyayenki. In ma ba ki iya zuwa gun mahaifi ba tunda da kunya, sai ki je wurin na, amma fa wallahi wa'e ko ka ganta can ko ta gun baban ma ta je ta ce baba ta ce ni fa ba na son shi.
Ba na son shi.
Tana karera.
To amma fa ka san wani abu?
Na.
Wani hanzari ba gudu ba. Ka san fa ba lalle abin da zuciya take so shine alheri ba.
Wannan haka yake, to amma kuma da yawa 'yan mata na yanzu suna da wani abu, su fa abin da na fi so shi suke ɗauka alkhairi. Yanzu sai in baka, bari in baka wani labari da akwai wata yarinya da take soyayya da wani. Lokaci guda sai ta haɗu da samari biyu kai suna soyayya, kuma kowanne tana son shi. In baka misali, da tana son shi 100%, wancan ma tana son shi 100%.
Ai ba ƙarya take yi.
To amma Haka ta faɗa, raba da ita.
Zuciya ba ta taɓa yin haka.
Sai ta ɗauko wai wancan, oh, na sai ta ce wancan babba ne, wannan kuma bai fi ɗan secondary school ba, wannan kuma ya tafi high level. Amma wancan ya fi kuɗi. Wannan kuma ba shi da sana'a, buga buga yake. To wai sai take tambaya, shin wa ya kamata ta aura? Kaga anan gurin in ke mai hankali ce mai waye, ai directly wa aka ce ba sai mutum ai ko a Alƙur'ani ai wanda ya samu ba'a hey aure. Kin san wancan bai da ba'a.
Wanda ya samu dama.
Kai tsaye, to kaga kai tsaye.
Dan ita magana aure magana ce fa ta dama.
To kai tsaye kawai wannan kayi tsaye.
Sai in kana da dama.
Billahi lazi kawai wanda ya fi dacewa da ita kaga wancan. To ita kuma wannan Shamsiya, magana gaskiya, Sani shine gaskiya aula, domin kar ta je ta aure Jamilu ta zo suna cin amanarsa.
Dan za a iya dan waken zagaye.
Ana yi ma.
Ka san ana black market.
Wannan black market kuma Ya zama ruwan dare.
Ka a shiga bamburutu. Ka san akwai yan bamburutu. Wasu na gidan miji amma kuma suna fitowa suna bamburutu.
Wallahi suna da yawa. Ni na san su.
Su sai da halattaccen mai, su sai da kuma
Na amma dai fa mu fa amma sauraron babu su.
A'a dama ai ka san ai.
Wallahi babu su.
Da sannu dai in ma da akwai din zamu gane.
To ai hikida. To don haka Billahi
kan mu cika su da surutu. ya kamata mu ba su dama su ma su dan haka su ma kuma su turo Dan ku ba ta shawara.
saurari labarin cikin annashuwa da nishaɗi, su turo da sakonnin naku. haka A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, injiniyan mu Mujtafa Wallahi Allah ba ta gaza.
Wanda kuma a kullum ba ta gazawa.
Injiniyan Mujtafa Abdulrahman mai agogo ya sada mu da ku.
Wato Mujis.
Mujis. Manajan shirye-shirye.
Fine boy.
Manajan shirye-shirye kuma Zainabu mai agogo, yar jihar Kano.
Maman Yarima.
Daga Darmanawa.
Ni ma dan ɗana.
Maman Prince.
Prince.
Yawwa. Sai dan uwa abokin aiki yau da ya taya ni gabatar da wannan shiri.
To mallam ai ka bari dai in gabatar da
A to ai na ban faɗa ba. Ya zan faɗi sunan da ba na ba.
Yawwa.
Na yafi daɗi.
Wato Abdulbasit Abdulmumin.
Ni Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari da na shirya muka gabatar tare nake cewa mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na gaba. Bisalam. Eh, kai ma kai salma da su.
To na bakku lafiya, na bakku sumul.
Aha.